Dandazon dubun-dubatan mata ne suka fito lungu da saƙuna domin nuna alhininsu bisa hukuncin da kotun ƙoli ta yi na nuna rashin adalci ga gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, inda matan suka fito suna zanga-zanga domin neman adalci a kotun ƙolin Najeriya. Matan dai wanda kwana da kwanaki ana zaton fitowarsu domin su nuna zanga-zanga da alhininsu bisa hukuncin da suka tsinkaya ba na daidai ba, inda suka ayyana cewa samsam babu adalci a hukuncin da aka yanke na zaɓen gwamnan jihar Kano a kotun ƙoli, a kotun ɗaukar ƙara. Sai dai kawo yanzu a jiya 31 ga watan Satumba, lokacin da ake ban kwana da tsohuwar shekara ta shekara ta 2023, za a shiga sabuwar shekara ta shekara ta 2024, aka tsinkayi matan sun fito titunan jihar Kano tare da wasu manya-manyan ma'aikatu na tarayya domin nuna alhininsu, musamman ma ma'aikatar shari'a ta tarayya, domin nuna alhininsu da neman adalci a kotun ƙoli. Matan sun ayyana cewa lallai Injiniya Abba Kabir Yusuf shi ne wanda ya lashe zaɓe a gwamnan jihar Kano, kuma shi ne wanda ya lashe zaɓe da mafi rinjayen 'yan majalisu da kuma ƙuri'u, don haka babu dalili ko kuma hujja da za a ce za a karɓe mai kujerarsa, don haka zalunci ne. Matan sun fito nuna zanga-zangar ne kowacce daga gidanta tare da wasu ahali domin nuna ƙin amincewarsu da wanda ake neman a ƙaƙaba musu. Tun dai dama al'ummar jihar Kano suna ganin cewa lallai fa idan aka karɓi kujerar gwamnan jihar Kano ta hanyar shari'a, to lallai shari'a a Najeriya ta lalace, kuma su ma za su ci gaba da ɗaukar dokoki a hannu tunda shari'a ba ta ɗaukar doka da ya kamata. Don haka ake ganin cewa su Dr. Abdullahi Umar Ganduje tare da wasu manya-manya a Najeriya suna neman su yi wa gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, gwamna ɗaya tilo a jam'iyyar NNPP, ƙarfa-ƙarfa bisa kujerarsu, duk da kasance cewa gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin a shekara ta 2019 haka ya lashe kujerar zaɓe a gwamnan jihar Kano, kuma aka yi ƙarfa-ƙarfa aka ƙwace, inda yanzu ma ya ƙara kada su a shekara ta 2023, wanda a halin yanzu shine gwamnan jihar Kano, kuma suka sako kujerar tashi a gaba domin wani dalili nasu na kai da kai. Al'ummar jihar Kano, musamman ma mata, sun nuna ƙin amincewarsu, sannan da nuna cewa lallai fa idan haka ta faru sun daina fitowa domin kaɗa ƙuri'a a faɗin jihar. Duba da yadda aka lalata al'amuran siyasa, inda suka nuna cewa za su fito su zaɓi abin da suke so, wasu tsirarin mutane su karɓa saboda farin cikin su, ba fa za su ci gaba da yin zaɓe a faɗin jihar ba. Don haka al'ummar suka fito, musamman ma matan, lungu da saƙuna da kuma titunan manya-manyan tituna na jihar Kano domin nuna zanga-zangar su da alhininsu. Mata da yawa sun yi barazanar daina yin zaɓe a faɗin ƙasa ma, musamman ma matan jihar Kano, inda suka ayyana cewa lallai tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da tsohon mataimakinsa Dr. Nasiru Gawuna suna yunƙurin ɓata dimokuraɗiyyar jihar Kano, don haka idan aka yi amfani da wannan dama domin tabbatar da farin cikin su, lallai fa ba za su ci gaba da yin zaɓe ba. Don haka ake ganin cewa ƙungiyar Kwankwasiyya, wacce ita ce ta tsaida ɗan takarar gwamnan Injiniya Abba Kabir Yusuf kuma ya lashe a jihar Kano bisa kyautatawa da suke wa al'umma tare da nuna soyayya, hakan ne take ba wa gwamnan jihar Kano da kuma madugun ɗarikar Kwankwasiyya, wato Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, nasara a duk inda suka tunkara. Don haka ake ganin cewa yanzu Kwankwasiyyar ta yi ƙarfin da ta iya umarnin cewa mutane kar su fito zaɓe a faɗin jihar, kuma ba za a fito ba. Wannan dalilin ne ma ya sa ake ganin cewa lokaci ya yi da ya kamata ya adalci a bawa mai kujera kujerarsa domin ya ci gaba da ayyukan alkhairi a faɗin jihar, tunda al'ummar jihar su shi suke da buƙata kuma shi suka zaɓa. Wannan kenan. Mutane suna ci gaba da tofa albarkacin bakin su a daidai gabanin da ake shirin yanke shari'ar Kano a 5 ga watan sabuwar shekara.